Ko mutum ya mutu ko ya yi rai, ni jikan Sheikh Dahiru ne. Ko ka mutu ko ka yi rai. Eh, abin da yake damu su kenan. Kuma ko mutum ko ya mutu ko ya rai, duk musulmi ina tare da shi. Ba malamin da bana mu'amala da shi, ba malamin da bana alaka da shi. Wajen aƙida ina da aƙida ta sunna, kar a taɓa ni akan ta. In ta kama in tashi in mai da martani ma kowa in kara sunna ne, zan tashi in mai da martani in kara sunna. Ba wai na daina raddin ba ne. Duk wannan zafin kai da haukan da bankaura din gabaki ɗaya, inda ina kan wancan da awan tuntuntunin, to da ba kamana. Mutanen da ba ku da haddan Qur'ani, ba ku da haddan littattafai, sai surutu. A ja ɗan ƙanƙanin baki ai ta surutu, ɗan ƙanƙanin baki a ja ai ta surutu, bakin ma bata jawo sosai ba. Fassarar ma akwai illa, inda da a ɗaura mata ma'aunin nahau da sarfu ta tashi. Akwai ƙa'idodi da suke fassara larabci, wanne mutum ya haddace, wanne mutum ya haddace su tukunna. Da zai zo ya sa baki yana ƙoƙarin bankaura. Ku ta ɓata addini, ku ta haɗa gaba, ku ta kawo shashanci, kuna gwara kan almajirai, ku naɗa kanku a matsayinku na malamai, kuma alhali masu neman ilimi ne. Idan raddi ne, in mutum ya tsokano ne na koma raddi, na rantse da Allah an ja aiki. Kai dai muna biyayya wa manyan malaman ƙasar nan da yawansu, har da na wani ƙasa suna kira na, sai afa kalla kai haƙuri ka ci gaba da karantarwanka. Shine kawai abin da nake yi yanzu. Ba an ba don wani dalili ba, ba zan magana akan wannan ba, ko kaɗan ba zan yi magana akan wannan ba. Duk kakab ba wanda ya iya raddin a cikinsu, kakab ba wanda ya iya raddin a cikinsu. Maga malaman garin nan kakab ba wanda ban buge shi da raddi ya shiru ba. Amma yanzu ba wanda kuma bana kimanta su, iyaye na ne, malamai na ne, dukkan su muna tare da su. Saboda haka wanda suke irin wannan bankauran, da Allah ku bi a hankali. Wannan sako ne wa waɗanda suke wajen, dattawan wajen. In wani ya sake shiga cikin harkata ya ce zai mun raddi, idan na zo na zuge wata uban raddi na yi turmi ɗaya, wallahi turmi na biyun ma ta gagare ku. Ba ku san komai ba, kuna maganganu. A to ai shine ku je ku wani irin karatu ne wannan? A ja ɗan ƙanƙanin waje, a yi a ɗauki tsawon lokaci ana surutu. Ɗan ƙanƙanin waje ne fa za a ja, sai a tsaya a yi ta zage-zage.